Ala sayyidina Muhammadin ba kake cewa ba? Allah kai salati ga shugaba Annabi Muhammad, haka kake cewa da Allah. Kaga da kai za ka sai ka ce ni wane, to ma ka ce me to? Kaga ba abin da za ka iya faɗa. To wanda Allah i ware shi kuma ice duk mai imani, duk mai imani, Jibril ya je jikin wata sai jina ce Allahumma salli ala kashiful kurabi, Allahumma salli ala kashiful gummati. Yace a'a. Izo ce ya arhamar, na ji wata yana salati, ce ice Jibrilu dabbar ruwa ma ta ne wa habibi Rasulullah salati. Ice duk abin da na kirkira ni Allah na bashi dama yi wannan annabin salati. To ka ji ba komai ina da geji bar da salatin annabi. Sallah nawa ake ba biyar ba ce? To kai shida. Za ta yi? Azumi nawa ake? 30 30 ba ɗaya, kai 31. Ka ga inda za ku yi da Allah a ce wai saka dan karambani. To ga abin da Allah ya ce faman shaida minkum shahara falyasumhu. Sai aka zo gun manzo Allah, ya Rasulullah, Allah ya ce wannan ahalarci watan Ramadan ya azumce shi, nawa zami? Ka ji fa duk abin da Qur'ani zai motsa sai an ci tambayi annabi. Shi kuma ce to kaza za ku yi. Annabi ce ayi 30, ai 30 ba ɗaya. Fa in gumma alaikum, idan ya ɓuya saboda hazo ko saboda haddari ko saboda yanayin sama, faqadru lahu salasina min sha'aban, ku kaddara masa ƙirgar kwana 30 sha'aban. In ya cika to ba mu da wata mai 31, washe gari 1 ga watan Ramadan. In yi je ƙarshe ma ku ƙirga 30 ba ɗaya ku yi sallah. Idan ya ɓuya ba a gan shi ba, ku ƙara ɗaya 30 ba mai 31, washe gari 1 ga watan Shawwal. Haka haka manzo Allah, kaga an wayar da kai, baka da wani motsi a ranka na cewa kaza kaza, waye faɗa? Manzo Allah ne, an rufe. To ai haka ake yi dama, ai ana so ka riƙe hujja, kar ka riƙi. Ai annabi ya abin da ya damu annabi da ya tadda mutanen na Makka suna kan aba'uhu, iyayensa, kowanne daga cikinsu akan iyayensa ita fi mutanen. Sai ce ya rasul, sai ce amma aikin Allah mun fa babanmu ba haka ya faɗa. Sai ce a'a, kai babanka daban, Allah daban. Da ba ku san Allah ba, yanzu na zo muku da Allah. Ba bautar Lata da Uzza da Hubal kuke, na ce muku ga Allah mai hujja. Hujjarsa zai kashe ka, zai raya ka, zai ma hisabi, akwai aljanna akwai wuta, zai ma kyauta, zai ma kaza, zai ma kaza. Kuma inda tambaya ku yi mun zan ba ku ansa dan ku san shi ya aiko ni. Ko wace iri ce ina da amsar ta. Kuma a cikin ku na taso, ku ka haife ni ma. Amma abin da Allah ya tusa min a nan duk duniya ba mai sai ni kaɗai, la fakara, ba dan alfahari ba. Wannan magana ba ta ƙare ba. To amma sai ce ai mutun da kakan me kaza mu wannan abin zami. An samu saɓani ko ba a samu ba? To duk wanda zai ɗauki riƙau'i ce wai ai a gidansu kaza ake da can. To in baba ne, baba akwai hujja, to a zo abu annabi, abu Qur'ani, shikenan magana ta ƙare. Dama abin da aka ce kenan. Wallahi ka je ka tambayi wani malamin, duk wani babun ganin wata ka je ka tambaya, annabi bai taɓa towa duban wata ya haka ba, bai taɓa yi ba. Dan kada ka ce ai kai sai ka gani, ka san akwai sai na gani. A'a, annabi ce farul kifaya, wannan ya ɗauke wannan, amma wannan zai faɗa a yadda wannan baya ƙarya. Musulmi ɗan ƙauye fitik shi zai zo gaban manzo Allah ce ya Muhammadu, ce na'am, ai na ga wata, ai ina waje kaza, ka shaida Allah ɗaya ne? Eh. Ni waye ne? Ce anta rasulullahi. Za a tashi alƙiyama gaban Allah, zai kama ka in ƙarya kake, na yadda. Ce kai Bilal, a sanar inji na ɗau wata gobe 1 ga watan Ramadan. Ɗan ƙauye ne zo da maganas. Dan wai kakkace baya da ilimi, wannan daban. Kuma a ɗauki azumin. Ka gani? Saboda haka kenan akwai abubuwan mu lokacin da ake so a haɗa kan musulunci. Kullum Allah sai ake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Haka Allah yake cewa ku haɗa kanku, ku haɗa kanku zama ɗaya, sai ku yi kwarjini a idon duniya. Amma wannan ya can, wannan ya nan, wannan ya tafi can, kai wannan, to me fa'ida haka? Ba ta da fa'ida. Allah ka tsare mu. To wannan Allah ya masa wannan subhanahu wata'ala. Ai kaga in kana neman dafa ai shi za ka kama. In za mu yi sallah muna alwala ko ba ma yi? To Qur'ani farle huɗu faɗa, farle huɗu ba na biyar duk Qur'ani. Amma Annabi Muhammadu sai ce Allah ya faɗi huɗu, to ni kuma ga guda uku ku jona su zama bakwai. Da za ka cire na annabin kai na Allah guda huɗu, alwala ta yi? In ba ta yi ba akwai sallah ko ba sallah? Ba sallah. Qur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila ka'bayn. Iyanan Qur'ani tsaya ma. In ka ce da alarma akramaka Allah, da Allah a saman na huɗu na biyar babu.
Yana ina? Ina jikin Annabi Muhammadu. Shi ya gaya maka, ya ce to ga guda uku a saka su zama guda bakwai. Ko yaro ɗan islamiyya kai kira ka ce kai farlan alwala nawa me zai ce ma? Sai ce bakwai. Haka zai ce maka. To kaga kenan kamar inda na faɗa, duk abin da za ka yi Allah, wannan annabin sai ya sa hannu a ciki. In bai sa hannu ba ka zo kai sai kai aikin baban giwa ke cewa ko ba haushi. To kaga me aikin baban giwa ko bai da amfani. Shi yasa kullum ake so ka samu hujja. To wannan kenan. Akwai hususiya ɓoyayya wacce zan faɗe ta yanzu, amma kan in zo kanta, idan mun duba za mu ga cewa a harkar ibadan nan da ake yi, abin da yasa nake faɗa wannan, ibadar da muke yin ta a yanzu, dan ka san da annabi ake tafiya ibadar, shi yasa ban fara ɗauko wa'ancan baƙin ba, dan na gaya muku akwai ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai wa mata ta tsara da ƙur'ani ya faɗa. To yau za ku ji sunan ƙasa ta ɗaya, su waye a cikinta, ko me suke yi, wace irin bauta Allah suke, sun san annabi ko san manzon Allah ba. Ka ji yadda suka ɗau annabi Muhammadu. Sama ta biyu sunan ƙasa ta biyu sunanta kaza, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, aka zuwa mata ta tsara. Allah ya ba mu lokaci. Ka ji sunan kowace ƙasa da hidimar da suke annabi Muhammadu. Ka san wallahi sai ka zage damtse, sai ka ta shammari akan ma'aiki. Allah ya tsaro wasu abubuwa iri-iri a kansa. Ba wai mu nan ne kawai ba muka imani ba, akwai masu imani a ƙasa wanda sun yarda da Allah, sun yarda da manzan Allah, kuma Allah ya haska musu ya ce to tunda haka ne ga abin da za ku yi masu. Haka ta ɗaya zuwa har zuwa al'arshin Allah. Duk da na san ba lokaci, ka ji a tattara ma mala'ikun da abin da ke cikinta, ka ji me suke wa annabi, mai Allah ya ce su yi. To sai mu nan ne kawai za a samu wasu mutane baƙaƙe, ‘yan baƙaƙen mata. Allah kuwa suna gaya annabi magana ana jin su a duniya, suna faɗa abin da bai kamata ba. Kuma da za ka tambaye sai ya ce ai shi ma ji yayi, ba karatu ba. Ai mai karatu ba zai kalli annabi ya ce baya san albarka annabi ba. Mai karatu ba zai kalli annabi ya ce ba na neman taimakon manzo Allah, na faɗa ba zai taimaken ba. Wanda Allah yake wannan tafiyar da shi, Allah gafarta mala, kai ka fito kai wannan maganar saboda Allah ya kamata. Kuma ma an ka faɗa, mai faɗa za ta yi ma ne wai, ko za ta amfanar da kai? Ba za ta yi maka amfani ba. Yanzu ka zo ka faɗa, an kama ka, an kulle ka, can Allah yana jira ka je ka ci duka.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi annabi ba, ai ba a taɓa annabi Allah ya ƙyale. Misali, na taɓa faɗa, tun farkon duniya, tun zamanin annabi Adam har izuwa yau, akwai abin da Allah ya ɓoye hana annaba su. Kaga sallar nan ta Juma'a, annabi Ibrahim ya leƙa, Allah ya ce ba taka bace. Wani annabi na ajiwa, ka san shi, ka ganni tare da shi, ka ga sunana tare da nasa, shine habibi Rasulullahi. Wannan Juma'a ba wannan zan bai sai shi kadai. Saboda me? Yace saboda na tsara a ciki zan tashi alkiyama, a cikinta zan yi hisabi, kuma wannan ranar tasa ce. A cikinta akwai wata awa guda ɗaya Juma'ar, ina ‘yanta mutum 70,000 a cikinta, kuma shi na baiwa ya zaɓo ‘yan wuta ya mai da su aljanna cikin al'ummarsa. Ka baiwa da Allah ya annaba anan. Sai Allah ya ce na ajiye idi na babba da ƙarama, ba annabin da zai sallace su, shi na bawa. Na ajiye salloli guda biyar, shi kaɗai na biya. Duk kusanci na da annabi ɗaya zai mun sallah a ran, amma shi biyar zan bashi dan al'ummarsa in tabarin su a 'yan aljanna, su ta shiga aljanna da wannan sallas. Ba mu dace ba? Alfarmawa muka ci, alfarmar manzo Allah muka ci. Wancan da annaba ne fa, amma ga yanda Allah ya gaya musu. Sannan ba a taɓa zuwa gaban Allah wani annabi ya tara mutane ya ce jama'a ku zo, muna so za mu yi sallah, da Allah wani ya mana kiran sallah, waye zai yi? Allah ya ce ba za ku yi ba. Kar wannan ya kira na, wannan kiran na habibi Rasulullahi ne. Wallahi ba a taɓa kiran sallah a duniya an taro wajen ayi Allah sallah ba ba. Allah ya ce a'a, baya so a kwaɗa ma kira. Kar ku kira na, ku yi sallah ku sungul kawai. Sungul ba ake da an tare da ce ayi sallah, haka ake sallas. Amma zamanin Annabi Muhammadu, dan Allah ya nuna mana ya karɓi annabi, ya sako mana annabi gashi nan mu riƙe, shine gol a gabansa. Duk mai neman rahama ga rahama, mai neman albarka ga albarka, mai neman daraja ga daraja, mai neman haske ga haske, mai neman arziki ga arziki. Waye? Habibi Rasulullahi. To me wannan shi zaka riƙe, Allah ya ɗaukake ka.
An yi hijira daga Makka zuwa Madina. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, me za mu ilan ne mu ɗaga a taru aiwa Allah sallah? Sai ce ku bani shawara. Wani ce Sa'adu ce da ni dan farauta ne ya Rasulullah, amma tun da aka aiko ka sai na gano na zubar da kayan farautas, na biyo ka addasa la ilaha illallah. Amma a farauta ban manta abu ɗaya ba shine busa ƙaho. Ya Rasulullah, a bani ƙahon barewa in je in yanka shi, in hau kan talli tudu in rera, da an ji a ce ku to sallah, annabi ce a Yahuda ne za su busa. Wani cuta ma'aikin Allah, a bani ƙarfe da ƙarfe in kaɗa kyalan kyalan kyalan, da an ji a to ce a nasara ne za su. Wani cuta har a haɗa wuta ma ice majusawa ita suke bauta, na cikin gida bai san an busa wuta ba. To ya Rasulullah, za mu ice ku je Allah ya sanar da mu kiran sallah. Suka tafi suka kwanta. Sai na Umar bin Khattab da Abama Haruza da Abdullahi da Akaramar Ajalani suka yi mafarki an ɗauke su tun daga Madina an kai su Maka jikin Ka'aba. Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba tarji'i. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Umar ya farka yana kan gadansa a kwanci, kowa gidansu daban-daban. Abdullahi ya farka, Abama Haruza a ƙaramar Ajalani, an yi asuba ta kawo kai sun zo an yi sallah. Sai na Umar ce ya Rasulullahi, wallahi ji an ɗauken daga nan Madina an kai ni Ka'aba. Sai karanto kiran sallah, annabi ce a to Umar wannan yayi. Ana girma sunan Ubangiji, ana kaɗe tashi da kalmarsa yayi. Sai wani ta yi Abdullahi ce ya Rasulullahi, ni ma sai faɗi da Umar ice bakin ku ɗaya da Umar, kun yi daidai a mafarkin. Ƙarshe sai annabi ce ina Bilal ibn Rabah, aka kira Bilal. Sai annabi ce ku yi haƙuri, ku kuka mafarkin, amma yana da kogon kai, ina da murya, ka san mai kiran sallah an fi san mai yan murya mai zaƙi. Ya ce kawo kai mana kira, kira mana Allahu za mu yi sallah. In muka yi wannan a nan duk masallacin duniya ya ɗauka. Bilal zai ce Allahu akbar, Allahu akbar. Madina sai suka ballo. Aka ce me ake wancan masallacin? Ba a taɓa jin irin wannan ba. Ko alkiyama ce ta zo tashi annabi ke bayani, mata maza aka cika. Sai annabi ce to wannan da kuka ji kiran sunan Allahu ne, duk mai imani in ya ji to ibar abin da yake tawo. Duk abin da kake kaji an ce Allahu akbar, tsaya cak. Har ma annabi ya siffata ce ku manoma ne, in ka ja fatanya ka ji an ce Allahu ka janyo ta, batta a nan tafi sallah. In ka da ka ɗauke ta. Ka san wani zai ce ba an ƙarasa kunyan nan. Sai ya kai ta. To ka ji ba yanda abin yake akwai. To wannan ta sa Bilal ya kiran sallah, aka yi wannan sallah. Aka zo sallah azhar, Bilal ya hau ya ce Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo a fusace a bacin rai. Ya Rasulullah, Allah ya ce a gaida kai, wannan kiran sallah kuskure ne, ba daidai kuke yi ba. Annabi i canja launi, gashin jikinsa itashi, idan sai kada tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo ma bai shirya ba. Jibrilu mai bayan Allah ne masu karɓar gyara, karɓo gyaran in gyara, ya ce ai da gyaran na zo maka. Allah ya ce ana kwaɗa ma kira bai ga sunanka a cikin wannan kiran sallah ba, kuma in an yi wannan kiran sallah shi kaɗai Allah bai yadda ba ko bai karɓa ba. Ka ji ba matsayin annabi. Allah da kansa ya ce baya buƙatar kiran sallah, kuma me aka ce Allahu akbar, kuma aka ce la ilaha illallah. Ya ce bai yadda ba, a ɗauke ka a saka mun kai, in an faɗe na faɗe ka to na karɓi kiran sallah. Kai ka ce wannan annan ba za ka tafi da shi ba. Allah ya ɗauke shi ya sa shi a addini ba aka sa shi. Yanzu wani masallaci ne a duniya za a kira ba shi? To a samu malamai ku haɗu ku ba da fatawa, tunda annabi kun ce ba komai ba ne, ku ce to a zare shi kiran sallah ka ga yadda duniya za ta yi. To ga gaskiya ma kuna kallon gaskiya ƙararraga ta. Allah gafarta mala, wai ta rinƙa ma duru-duru. To ai ko hasada ce, shi annabi ba ai ma hasada ai. A ba ai masa ai. To kullun ɗaga shi Allah yake, kullun ɗaukaka shi Allahu yake. To wannan ma bai ishe ka ba. Ice to Jibrilu ne ko ice ya Rasulullahi, wallahi a sama ake yayinka, nan ƙasa ba su gama sanin ka ba tukun. Haka bai ce mafa, sama ne ake yayinka ya Rasulullahi, ko ina magana ka ake a sama mala'iku. Kowace fada ta mala'ikun ka je jagoranta kai aka sanar da shi ga abin da za su yi mana hidima, ga kuma annaba ana. To Jibril a ce me ya ce Rasulullahi, kawai in an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna muhammadur rasulullah, a faɗe ka. To Allah ya ce ya yarda da wannan, amma in ba a sa ka ba aka yi wannan kiran sallah Allah baya so.
Ya cika a kuma kiransa shi kadai. Da Allah wannan bai ishe mu izina ka gane annabi ba. Kuma ɗazu na faɗa annabi yau fati, amma duk masallatan duniya sai sun kwaɗa mai kira. Wannan kawai ya ishe ka gano to wannan annabin annabi ne mai girma. Ba annabin da Allah fa yadda ya kara sunansa da nasa ai tafiya, sai dai ce kuma ai kana ne ku kun zama kuma rasulullahi. Amma batun sai an faɗe ku sannan a yi abu ba zai ba. Amma shi ko wannan na yadda sai an faɗe shi abu zai yiwu. Wani amma Allah ya ce ya rasulullah in fa ka magana ni nake maganas. Haka ma Qur'ani ce ku taya ni. Wan najmi za hawa ma dalla sahibukum, sai Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin. Haka Qur'ani ya gaya mana. Ice wannan annabin fa ice da mala'iku baya faɗa da san ransa. Idan ya magana ni Allah ni nema wahayinta sannan ta fito daga jikinsa. Shi zaga maganarsa ta zama kitabu hadis. Da ya ce kaza an gama. Ko ya kaji ba ma a zuciyarka ba, to sai a rage ma imanin zuciya. Daga nan sai a zare shi kamar inda zaka zare rigarka in zaka yi wanka. To kaga an yi asara. Kai zamani da Qur'ani, Qur'ani ga ka ga Qur'ani, ga hadisin annabi, kuma ga malamai da ratata. A cewa kai tuntube, ai ka samu ba karin bala'i bane. Allah ka raba mu da bala'i. To kaga anan aka sa annabi Bilal izo, to ga yanda Allah ya ce Bilal ya hau irera. To akwai irin yan munafukan mara irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai ce a'a ka ji a sallan ma an fara sashi. Yake gaya mutane na kusa, sai wannan ya tashi matsa, wancan ya tashi matsa, sai aka bar shi a nan shi kadai. Ita ya fito yace kai ka ji mutumin an yi kiran sallah Allahnsa ya ce ma bai karɓa ba sai an sa sunansa. Kaga ta ɗauro tare suke kenan. Wai fa saboda tsaba munafi wanda annabi ke, kuma duk wanda yake gaya ƴan fadar annabi ne, da sun zo za su faɗa sai annabi ce na ji ku rabu da shi, ku ƙyale shi ma da abin da ya same shi, wannan wuta take jiransa, ku ƙyale shi da wannan bala'in ma. Wa iza ja'akal munafiquna qalu me kaji yanda Allah ya ce. In munafikai suka zo suka ce mun shaida kai ma'aikin Allah ne, me Allah ya ce? Wallahu ya'lamu. Allah ya ce na san kai ma'aikina ne. Me gaba? Wallahu yashadu innal munafiqina lakazibuna. Allah ya ce na san wayannan da suka kewaye ka maƙaryata ne, a zuciyarsu ba kai. Shi sa duk wanne ya tsinci zuciyarsa ba annabi to ina daga cikin waccan ayas. Ai Qur'ani ne ya faɗa. Wayancan faɗa ga musu ga su ga manzon Allah. Ya Rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasul. Allah ya ce ƙarya suke yi. Qur'ani zai ƙarya ne? Allah kallon zukat ya ce ya alamu kha'ilatul a'yunu ma takhu fi sudur. Haka Qur'ani ya ce. Ce ni zuciyarku nake kallo da ha'incin cikinta ko kyanta. Allah ba ya gama da kowa ba. Shikenan fa ko ina sai ta ɗauki kiran sallan nan. Gashi duk duniya ta ɗauka, duk inda ka je in dai da musulmi zai kiran sallah wannan zai ko bai sai zare ma annabi daga ciki ba. Ba a taɓa kiran sallah a duniya ba sai a zamanin annabi. Shi sa manzo Allah ya ce idan mai kiran sallah ya kiran sallah za a ba shi lada adadin wanda suke wannan sallah. Kuma annabi ce inda bishiya in ta ji za a ba shi adadin ladan ganyen bishiyar. Inda dutse ya ji sai dutsen ya motsa a ƙarƙashin sa, ji sai ta buɗe, mai kiran sallah sai a rubuta sunan sa. Ran alƙiyama dutsen zai zo da shi da mai kiran sallan nan. Kashin shi mai kiran sallah fa ɗan gata ne. Annabi Muhammad a hadisin Buhari sai ce in ya kiran sallah na shekara ɗaya an ba shi aljanna. Dai kawai malamai sun canfa wasu daga ciki sun ce talauci zai yi da yawa. Wallahi isa kowa yake gudun abu. Isa kowa yake gudun abu. Amma tunda kai miloniyar lahira ne ba sai ka yadda da talaucin duniya ba. Allah ya samu dace. Musamman masallatai na lunguna su ne za ga duk yawanci masu kiran sallar sai dai alhamdulillah kawai. To ai haka ne ko? Yawwa. To kaga wannan kenan. Sannan mu ɗauki iƙama. Ba wani annabi da ya taɓa tsaya gaban Allah ya iƙama. Na sha faɗa in ce ko za ka je ka tambayi malami ka ce wani ya ce ba annabin da ya iƙama shi da al'ummarsa aka yi sallah. In ya ce akwai ka ce a wani littafi, ni na ce ba littafin, ba dan alfahari ba, a dan ka gane matsayin annabi Muhammadu. Babu littafin da ice ga wani annabi, annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, annabi Zakariya, annabi Yahaya, annabi Dawuda, annabi Sulaiman, annabi babu. Zo gaban Allah siyaka a layi a ce Allahu akbar a iƙama, Allah ya ce a'a, ba annabin da zan jingina sunana da nasa. Sai turo manzon Allah, tunda an fara da kiran sallah Allah ya ce to kai iƙama, kai za ka ƙirƙiro ta da kan kanka. Shi annabi kenan.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce Jibrilu ya ce Rasulullah, Allah ce kai kawai kai kadai tashi za ka yi shikenan. Annabi ya shiru, sai ce da jama'a to ai sau, mutane suna ta munna, Allah ya turo da wata hidima mai zaman kanta. Annabi ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kaga ya biya ya tasniya. Sai ce la ilaha illallah, sai ji an tsaye da hannunsa haka. Jibril ya ce Allah ce kakka faɗa wannan ya kama ai bata cika ba. Yaya baka sa sunanka kai a cikin iƙamar ba? Ɗaukanka ka sa a nan, an sa ka a kiran sallah, an zo gaban Allah mai haɗari, ya Rasulullah ka cire kanka kuma. Allah ya ce a'a, in an kabbara bata kabbarantu ba. Duk masallacin da ka je yanzu misali, duk masallacin da ka je yanzu misali, da za a zo a yi kamar sai a zara sunan manzon Allah shi kadai. In an yi kamar ba te ba, in ba te ba ba sallah. Me ya hana sallar? Sunan Annabi Muhammadu. To da Allah dan Annabi, to dan Allah dan Annabi, ko ba a ce ma komai ba, a ce wannan bawan Allah an zo gaban Allah an yi sau, an ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah. Sai Allah ya ce kar a ce komai, ice Jibril ka ce izara sunana ɗaya a nan isa nasa, ba ta sani yayi ba. To sai Allah ya ce a rage ni ɗaya a sa ka a ciki. Da ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la, sai Allah ya ce to kakka faɗi nabiyin, ka ce ashhadu anna Muhammadun rasulullah. Aka ɗau manzon Allah aka saka shi a nan. Ka ji tafiyan nan fa Allah gafarta mala, wannan fa ibada ce, Allah kishi ne da shi, baya so ka faɗe shi ka faɗo ni, amma sai ya ce a faɗe ni a faɗe ka. Inda duk za a biyayya sai Allah ce wa ɗi'ullaha, sai ya ce ku bi shi shi ma. Kuma gashi bawan Allah ne kamar yadda nake ta faɗa, amma Allah ya ce ai mun biyayya kuma ai masa biyayya. Aka zo ita ma wannan aka yi ta abu kankace mai ikiɗima ko ina da ko ina. Ai iƙamar sallah annabi ya yi ta, amma fa a ita ma iƙamar sai an sa shi. Masu imani kuma suna jin daɗi suna kuka, yau annabinsu Allah yana tafiya da shi, shi da shi. Ba shi ne ƙarin daɗi ba, kai ba daɗinka ba ne ma a ce annabinka Allah ya ɗauke shi ba yanzu mu ba mutane ba ne? To Allah sai ya ce mu ba mutane ba ne kamar kowa. Ko kai da kake cewa annabi mutum ne kamar kowa, ƙarya kake yi. Mu kanmu Allah sai ya ce kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas, ukhrijat linnas, haka Allah ya ce fa. Ka ji wanda Allah ya ce ya ku al'umma annabi Muhammadu, ko ba mutane irin kowa ba, na fidda ku daga cikin mutane. Ka ji fa yanda Allah ya ce mana. Saboda me? Mun fito al'umma annabi, kuma Allah ya ce zai hisabi, aljanna za a rufe ta, duk wani annabi haramun ne ya shiga aljanna, sai annabi Muhammadu ya fara shiga, sannan Allah halatta annaba ita. Al'umman da suka riga mu aiki tun daga Adam ake aiki hakan manzan Allah, amma sai an gama hisabi sai Allah ce wayannan al'umman baya ne ko sun riga al'umma annabi zuwa, to ai mu kuma al'umma annabi sai sun riga shiga aljanna. Sai a ce a to da al'umman manzan Allah ta nan, kawai ga al'umman da suka riga mu aiki da yawa, mu zo mu keta su ba inda za mu tsaya sai gaban annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce al'umma ka ne ku tafi aljanna tukun, ku yi haƙuri ku shiga daga baya. Yanzu mu dan Allah ba mun ji daɗi ba. To wannan annabin kai ba sai ka riƙe shi ba. Kullum abin da muke ta haskaka yan uwa. Na'am? To a kashe? To bismillah. To bismillah a canja.
La ilaha illallah Muhammadu.